Cikakken bayani akan al'amarin da yake faruwa a tarayyar Najeriya, wanda muka yi alƙawarin za mu kawo muku cikakken bayani akan yadda al'amarin yake gudana. Kamar yadda kuka sani dai, a ranar jiya wasu manyan kafofin yada labarai, wato gidan radiyo, suka kawo rahoto akan yadda aka so kifar da gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, wato tsoho da rai. Wanda wannan abu ya daga kafar yada labarai da dama, wato ya yamutsa hazo ƙwarai da gaske, inda aka bayyana cewa an kama kimanin mutane 12 manya-manyan sojoji wanda ake zargin su da kitsa juyin mulki a ƙasar. Bayan da asirin su ya tono, jami'an tsaro suka yi maza-maza suka kama su. Sai dai kuma hukumar jami'an tsaro ta ƙasar daga bakin Christopher Musa ta karyata al'amarin, da cewa rahotanni sun ci ƙwarai da gaske abin gaskiya ne kuma suna da hujjoji. A ɓangare guda kuma gwamnatin ta ci gaba da karyata wannan al'amari ba don komai ba domin kwantar da tarzoma da kuma sanya 'yan ƙasa su daina tunanin juyin mulki a cikin ƙasar. Haka zalika hakan zai sanya wasu rundunoni ko kuma tawagogi na jami'an tsaron su rub da bakin su ko su daina tunanin yin juyin mulki a ƙasar, wanda shine babban dalili da hikimar da ya sanya aka karyata rahotannin duk da cewa abin gaskiya ne. Akwai wasu shaidodi da za mu gabatar muku wanda suke nuni da cewa wannan magana gaskiya ce, kuma ita kanta gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu tana da labari na wannan al'amarin tun kwanakin da suka gabata. Idan ba ku mance ba, ƙasar Najeriya ta cika shekaru, wato murnar zagayowar samun inci wanda ta yi a watannin da, wato a 'yan kwanakin da suka gabata, wanda shugaban ƙasar ya sauke duk wani biki har ma da bayyana jawabai wanda ake yi da zagaye na musamman ko kuma halarta babban taro gaban al'ummar ƙasa, wanda duk wannan abubuwa ne bisa al'ada da aƙida na ƙasashen Afirka ake yi, kuma shugaba shi yake jagorantar dukkanin wannan taron. Sai da shiru Bola Ahmed Tinubu ya kwanci abin shi, inda ya sha barci har ma ya ringa munshari. A ɓangare ɗaya kuma kowa ya ga yadda aka gudanar da wasu manya-manyan tarurruka a ƙasashen Afirka har ma da babban taro na ƙasashen duniya wanda aka gudanar a birnin New York, wanda shugaban ƙasar sai ya tura wakilin shi, duk da cewa wannan ba hujja ba ce, amma manuniya ce wadda take nuni da cewa shugaban yana da rahotanni ko kuma tawagar gwamnatin tana da masaniya akan wannan al'amari. A ɓangare ɗaya kuma kowa ya ga yadda Bola Ahmed Tinubu yake, wato mutum wanda yake yawan huta ƙasashe da dama, wanda tsawon watanni shiru shugaban bai je Amurka ba, bai je France ba. Duk da cewa kuma akwai wasu muhimman abubuwan da suka faru a cikin ƙasar ta, wato a ƙasar ta Faransa, har aka yi canje-canje, kuma bisa al'ada kowa ya sani bisa irin wannan abubuwan shugaban ƙasar Najeriya yana zuwa wajen aminin shi ko kuma mai gidan shi, wato Emmanuel Macron. Sai dai wannan karan ma shiru, ba a ga ɗore shi ba. To duk wannan suna nuni da cewa hujjoji ne ko kuma bayanai wanda za su tabbatar mana da cewa wannan abu da muke zargi na juyi gwamnatin Bola Ahmed Tinubu gaskiya ne, kuma jawabi ne wanda dole za mu yarda da shi kan cewa wannan abu da kafofin yada labarai na cikin gida suka bayyana kan cewa an shirya juyin mulki, kuma har an kai matakin da ake kyautata zaton inda sun tabbatar da abin ko kuma sun hari hukuma ko kuma inda sun hari fadar gwamnatin ƙasar, to ba shakka za su iya cimma buƙatar su. Sai dai kuma a ɓangare ɗaya al'ummar Najeriya tana nuna farin cikinsu, inda wasu daga ciki masu ci daga aljihun gwamnati suke da Allah wadai da wannan yunkurin na sojawa suke yi na 'yantar da ƙasar. Har yanzu dai wasu 'yan Najeriya ko kuma tarayyar Najeriya masu kishin ƙasar da kuma fatan ganin ƙasar ta kai matakin da za ta yi alfahari da kanta suna ta bayyana fata Alasan barka da wannan jaruman sojojin da suka yi wannan yunkuri, kuma suna fata nan da ɗan ƙaramin lokaci kaɗan wasu daga cikin mazaje za su iya bijirwa da makamancin wannan abu, domin juyin mulki abu ne wanda ake hwaro shi, amma mawuyacin abu ne a tabbatar da shi karon farko. Suna fata wanda za su taso nan gaba za su yi amfani da hikima da basira domin cimma wannan mataki na musamman wajen kifar da azzalumar gwamnati. A matsayin mu na 'yan Nijar masu kishin Nijar kuma masu fatan ganin tarayyar Najeriya ta shiga hannu na gari, ba za mu taɓa cewa ba muna fata wannan gwamnatin ta Bola Ahmed Tinubu ta shuɗe ko ta kwashe tsawon adadin shekarunta akan mulki, wanda kuma akwai yiwuwar shugaban zai iya lashe zaɓe mai tunkararwa na shekarar 2026, wato shekara ɗaya da rabi masu karatarwa. Wannan kuma babban abin tsoro ne ga ita kanta tarayya ta Najeriya da kuma al'ummar ƙasar, musamman ma talakawa da kuma 'yan uwanmu Hausawa mazauna arewacin ƙasar, wanda wannan babbar dama ce wadda take nuni da cewa za su faɗa ko kuma za su dawwama cikin yanayi ko kuma jagorancin wannan gwamnati marasa adalci. Muna fata Allah ya kawo musu jagora na gari, mu kuma da muke da nagarin Allah ya ƙara buɗe tunanin shi ya ci gaba da kawo mana sababbin abubuwa.
Amma kuma akwai bayanai wanda suke nuni da cewa fa ƙasar ko a halin yanzu ba a hannun shugaba ɗaya take ba. Na san wasu za su ce, to wane ne shugaban na biyu? Akwai shaida da hujja wadda na shirya muku ta musamman, wadda kuma za ku gaskata da wannan shaida da na shirya muku. Mu sha kallo.
Ga nan.
Sarki da kansa, sarki da mulki. Sarki da kansa.
Ga can gaba da mashin isiya. Jiduna ha wata bindiga can mai harbo jirgi. Wancan ta harbo jirgi cewa. To ga ma wata nan wajen runduna uku. Kai.